Rayuwar Hibba, Episode 1, Episode na 1. Tana takura a jikin ƙofar ɗakinsu, ta cura jikinta waje ɗaya, ta tura kanta tsakanin cinyoyinta, tana sauke wata irin ajiyar zuciya. Gaba ɗaya jikinta rawar ɗari yake sakamakon zazzafan zazzaɓin da ya lulluɓe ta kwana da wuni ba tare da ta samu afuwarsa ba, banda azabar ciwo da kanta ke yi kamar zai dare gida biyu. Tsayin mintuna kusan 10 ita kaɗai a tsakar gidan, sai ko buruntun Lami da za ka ringa juyowa a kicin da shige da ficenta, amma ko kallo Hibba ba ta ishe ta ba, balle ta tambaya zaman me take. Mahaifiyar Ladiyo ce ta fito daga cikin ɗakin bayan ta yaye labulen da aka rufe ɗakin da shi, ta leƙo a wahalce. Ita ma kallo ɗaya za ka yi mata, ba ma sai ka tambaya ba za ka san cikin ciwo take. Tirtsetsen ciki ne a gabanta wanda kowane lokaci za ta iya haife shi. Da ƙyar take iya cire ƙafarta tana cije leɓe. Ta kalli ɗiyarta da ke takure wadda har lokacin ba ta ɗaga kai ba, da murya mai cike da rauni da tausayi take magana, "Haba uwata, kina cikin ciwo, me ya sanya ki fitowa waje ki zauna kina rawar sanyi kamar wadda ba ta da gurin kwanciya? Idan kin gaji da kwanciyar ki zauna a ɗaki mana, ai zai fi miki zaman wajen." Hibba ta ɗago da kanta, idon ta jage-jage da ruwan hawaye, tana kallon mahaifiyarta cikin wata irin ƙauna mai cike da tsananin tausayi. Kana kallon ta dole tausayinta ya ziyarce ka, idonta ya kaɗa ya yi jajir, jijiyoyin kanta sun yi ruɗu-ruɗu, alamun kan ya fi matsanta mata da ciwo, domin bayan ja da idanunta suka yi sun ƙanƙance. "Umma, zaman nan ɗin ya fi min daɗi domin na gaji da kwanciyar, na gaji da zaman ɗakin, ina kallon halin da ke ma kike ciki. Umma, wallahi na gaji da zaman duniyar ma don na fahimci ko kaɗan babu jin daɗi da kwanciyar hankali a cikinta. Ko kuwa mu kaɗai ne ke cikin uƙuba da masifar rayuwa? Ki duba Umma, kina cikin halin ciwo da tsohon ciki da kike matuƙar buƙatar tallafi na hutu da samun abinci mai kyau. Kina buƙatar samun natsuwar zuciya da gujewa duk abin da zai jefa ki a damuwa don gudun samun matsala ke da abin da ke cikinki. Amma kullum Abba da Anti Lami muradinsu su ga baƙin cikinki, su musguna miki, su ga kina cikin takura da damuwa. Abinci wannan gagarar ki yake, sannan ba ki samun magungunan da likita ya rubuta miki. Asibitin ma sai Abba ya ga dama zai barki. Sannan ni ma ciwo da yunwa sun kayar da ni, ba abinci ba magani. Ummu, mu abin tausayi ne cikin wannan rayuwar. Wannan wace irin masifa ce haka?" Sai ta rushe da wani irin wahalallen kuka, don kuwa shi kansa ba daɗinsa take ji ba saboda halin ciwon da take ciki da kuma yunwar da ke ƙwaƙularta. Don rabonta da abinci fa ita da ummanta tun jiya da dare har zuwa yanzu da ƙarfe 4 na yamma ta yi. Umma ta ƙarasa fitowa cikin juriya ta miƙa wa Hibba hannu tana cewa, "Taso uwata, mu shiga daga ciki." Babu musu Hibba ta yunƙura ta miƙe, jiri na kwasarta, ta riƙe hannun umman suka koma ɗakin. Dama ɗaki ne guda ɗaya tal wanda ko leda arziki babu, don kuwa duk ta yage ta kuma koɗe ta yadda ko kalar leda ba za a iya bambancewa ba. A cikin ɗakin kwaba ce a gefe mai murfi biyu, tsohuwa tukub wadda har murfin ya ɓalle, tsirarun kayansu ne a ciki, in ka ɗauke ta babu wani abin arziki sai kwandon wanke-wanke, butar alwala, tabarma, sai ɗaya gefen bakin ƙofar shigowa randa ce ta ruwa da kofi a kai, ɗan labulen da aka sanya duk ya yagule ya tattare. A bisa tabarma Umma ta zauna da ƙyar, Hibba ma ta zauna kusa da ita da ƙyar, tana cije leɓe cikin wani sabon tashin hankalin da zuciyar take karɓa. A yanzu halin ciwon da take ciki baya damunta akan halin da umman take ciki na ciwo, yunwa da rashin magani. Umma ta ƙyale ta cikin ƙoƙarin ɓoye damuwa a can ƙarƙashin zuciya, sai dai aman murya tana cike da rauni da rashin kuzari ta ce, "Ki yi haƙuri uwata, ki daina ambaton irin waɗannan maganganun. A duk halin rayuwar da za mu kasance, kada ya zamo mun manta da Allah, wanda shi ne ya so mu rayu a haka. Haƙiƙa yana jin mu, yana ganin mu. Jarabawa ce wadda idan muka daure muka cinye ta, a gaba mu za mu ji daɗi, domin an ce bayan wuya sai daɗi. Kuma ki sani cikar imanin mumini yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Na sani muna cikin wata irin rikitacciyar rayuwa mara manufa wadda ke cike da maraici da rashin gata, talauci da azabar wahala ta kowane fanni, ta yadda mutane ke ƙyamar mu, ba sa taimaka mana ko domin Allah ba don daraja aure ba, amma hakan ba zai sa mu yanke tsammani ba uwata, idan muka yi la'akari da faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma cewa dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Hibba ta ja majina tana goge hawayen da ke ci gaba da malala a kumatunta, murya a raunane ta ce, "Na yarda da duk maganganunki Umma, amma har yanzu na kasa natsuwa da irin wannan rayuwar da muke ciki shekara da shekaru. Kina kallo Abba ya tsane mu daga ni har ke, baya kula da haƙƙin cinmu da shanmu da suturanmu, hatta da ciwo baya ɗaukar ɗawainiyar maganinmu. Ba don aikin da kike a gidan Alhaji mai kuɗi ba, da ba mu san halin da za mu tsinci kanmu ba. Gashi shi ma aikin yanzu ya gagare ki zuwa saboda lalurar ciki, ni kuma da nake zuwa in ɗauke miki wahalar ba ni da lafiya. Bayan haka kin sani zuwa na gidan babban ƙalubale ne, da me za mu ji Umma, haka za mu zauna ciwo da yunwa su kashe mu?" Sai ta sake rushewa da wani sabon kukan. Umma ta yi saurin haɗe nata hawayen ta dafa bayan Hibba cikin rarrashi, tana cewa, "Daina tura tunaninki inda zai ƙara miki damuwa. Hibba, tabbas na sani ba mu da wani gata sai na Allah, daga ni sai ke sai Maraƙisiya, mu kaɗai ne muka rage wa juna, mu kaɗai ne ‘yan uwan juna, mu ne dangin juna, sai ko wannan cikin da zan haifa, ku nake kallo in ji sanyi a raina, amma ki sani Allah shi ne gatan bawa ba ɗan adam ba, don haka gare shi za mu ci gaba da kai kukanmu, ki yi haƙuri kin ji uwata. Sai kuma ta yunƙura ta miƙe. Hibba ta kalle ta da sauri, "Umma, ina kuma za ki je haka?" Umma ta cije leɓe sannan ta ce, "Zan je gurin babanki ne, na jiyo shi a ɗakin Lami, ko zan samu ya ɗan ba mu wani abun mu samu na zubawa a ciki, ko da abincin da take sayarwa ne, idan bai ƙare ba ya karɓa mana, in ya so ya biya ta kuɗin daga baya, idan ma ya ce babu kuɗin a yanzu kenan." Hibba ta hau girgiza kai, "Ki zaman ki Umma, abin da kika riga kika sani ne daga Abba har Anti Lami ba su da imani balle tausayi. Yanzu zai iya ci miki mutunci irin yadda ya saba ba tare da buƙata ta biya ba. Ki bari zan lallaɓa na je gidan Alhaji mai kuɗi na samo mana. Umma ta girgiza kai ita ma ta ce, "Ba shi dai Hibba, ba na son zuwanki gidan nan kowane lokaci, bari dai na je na same shi." Tana gama faɗa sai ta ja ƙafarta ta fice cikin ƙarfin hali. Hibba ta bi mahaifiyarta da kallo, hawaye wani na korar wani. A zahiri wannan wahalalliyar rayuwar ta gundure ta, ta ko'ina ta waiga sai ta hango babu sauƙi. Umma ta wuce Lami a kicin tana ta hada-hada haɗa abincin dare da yake na safe idan ta sayar zuwa rana sai kuma ta ɗora na dare. Sana'ar kenan shinkafa da taliya ce ko doya ko wake sai nama, ko tuwo ko sakwara, tana samun ciniki sosai don ko da yaushe idan ta fara tun safe gidan baya rabo da jama'a har yamma. Hakan ma na dare sai a kai 11 ana siya, tana da yara biyu da ke shigowa taya ta aiki.
Lami ba ta da imani ko ƙanƙani, domin kuwa ko da wasa ba ta zuba wa Ladiyo da Hibba abincinta. Matuƙar ba mai gidan ne ya ga dama ya ce ta zuba musu ba idan ya ba ta kuɗin. Ƙarshe ma sai ya haɗa su da masara da gero da dawa ya ce su sarrafa su ci, don ba zai ɗauki ɗawaine saya musu abinci mai kyau ba ba tare da wata wahala ba, suna zaune sai dai su ci. Duk da haka Ladiyo ta yi munna, don kuwa idan Lami ta ɗifara musu baya isa su ita da Hibba, sai dai bayan hatsin da ya ba ta ƙwandala ba zai ɗora mata ba, sai sa'ar gaske zai ba ta ₦100, ita ma idan ya bayar sai a yi sati bai sake bayarwa ba. Ba ma wannan ne abin takaici da tausayi ba, sai irin kyara da cin mutuncin da yake mata kamar baiwa. Cikin hakan Ladiyo ke haƙuri da halayensa, ana rayuwar a haka tun Hibba na ƙanƙanwa. Da sallama ta shiga ɗakin Lami inda ta jiyo maganarsa, ko da yake dama ɗakin nata nan ne gurin zamansa, nan wuni nan kwana, yana kishingiɗe bisa tabarma da ke malale a ɗakin. Ita ma dai ɗakin nata guda ɗaya ne, sai dai ya fi na Ladiyo tsaruwa da kaya, domin ita bayan kwaba da gadon kallo da ta saya, sannan ta sa leda sabuwa bayan ƙatuwar tabarma. Abai saurin tashi yana auna mata kalolin harara gami da buga mata wata uwa tsawa yana zaro ido. Me ya shigo da ke inda nake, eh? Diyar matsiya ta ‘yar talakawa wahalalliya, to uban me kika zo na miki? Wato ke har kullum Ladiyo halin dabbobi ba zai fita daga kwakwalwarki ba ko? Saboda na saurara kwana biyu ba na taɓa lafiyar jikinki ko? Duk da cewa ba yau Ladiyo ta fara jin irin waɗannan miyagun maganganun daga bakin mijinta Ayuba ba, a kullum yi mata sabo yake a gurinta. Ba da shirinta ba ta ji hawaye sun wanke mata fuska. Cikin ruwan murya ta ce, Alhaji, ba mu da abin da za mu ci ne ni da Hibba, tun jiya hakan nan muke zaune, komai ya ƙare. A fusace ya sake daka mata tsawa. To ina ruwana da rashin cin ku, eh? An gaya miki rayuwarku tana gabana ne za ki zo min da wannan maganar? Ko kuwa ubanki kike so in je in haƙo a kabari in sayarwa matsafa in samu kuɗin in siyo miki kayan abinci, matsiyaciya mai ƙashin tsiya? Da rufin asirina da komai tun da na aure ki komai nawa ya tsiya ce ya lalace, hatta sana'a ta ta guje mu, babu wata tsiya da kike tsinana min sai wahala. Ban da ƙaddara me ma zai sanya ni aurenki? Wallahi ba na son ki, na tsane ki. Lami ita ce mace a idona, ita ce matar arziki wadda tun da muka haɗu har na aure ta rayuwa ta ta fara daidaita, kuma ba ta zaman banza, ta san neman na kanta, yadda ba mata damuwa sai na kawo, a jikinta za ta yi mana mu ci mu sha mu sa sutura. Hawayen Ladiyo ya sake ninkuwa, ta rintse ido cikin tana hautsinawa. Dama abin da ɗiyarta ta guje mata kenan, amma zafin yunwa ya mantar da ita har ta kawo kanta. Bata haƙura ba, muryarta a kare matuƙa, alamun gab take da fashewa da kuka. Ta ce, Alhaji, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron duniya, ka ringa tunawa da mutuwa da haƙƙin da ya rataya a wuyanka. Ni da Hibba a ƙarƙashinka muke, wajibinka ne ka ciyar da mu, ka shayar da mu, ka tufatar da mu, ka kula da lafiyarmu. Yanzu Alhaji, a cikin waɗannan abubuwan guda ɗaya kana saukewa, yaushe rabonka da ka ɗauki ƙwandala ka bani banda ragowar geron da shi kaɗai ya rage, shi ma sai dai mu sanya shi a gaba muna kallo tun da babu abin sarrafa shi, sai fa inda nake zuwa aiki da suke taimaka mana da abinci, yanzu kuma aikin ba na iya zuwa saboda lalurar da nake ciki. Alhaji, tun da na samu cikin nan sau ɗaya baka taɓa duba na ka ce ya nake ciki ba, baka taɓa sai min maganin ₦1 ba. Alhaji, ina tsoron na mutu da haƙƙina a kanka, me za ka ce wa Ubangiji idan aka? Magana ta ta katse lokacin da ta je yatsunsa biyar a kumatunta wanda bata san lokacin da ya iso kusa da ita ba ya mata wannan aikin. Kafin ta farko ya sake shimfiɗa mata wani marin da iyakar ƙarfinsa, ta gigice iya gigicewa har sai da ta ga koriyar wuta a idanunta. A fusace yake magana, Ladiyo, ni za ki sanya a gaba da irin waɗannan maganganun saboda ina sanya miki ido kwana biyu? To don ubanki duk abin da kika lissafo ba zan yi ba, idan ke ce da wuta ko aljanna sai ki zaɓi inda za ki sanya ni. Jahila da ke, wai hanni za ki sanya a gaba kina wa'azi? To wallahi ki saurare ni da kyau, za ki aje miki ba. E, ku ci ko kar ku ci, ku rayu ko kar ku rayu ba matsala ta bace. Sannan gidan ma da na barki kike zaune na kusa koraki, in ya so sai ki san inda za ki nufa, tunda abin naki ya zama rashin mutunci. Ke kin san Allah ba don wannan shegin cikin da ke jikinki ba, sai na rufe ki da duka. To ina gudun na kashe ki a kama ni, duk da na san ba gatan kowa gare ki ba. Ya doka mata tsawa, fice min a ɗaki, mahaukaciya. Illahirin jikinta rawa yake, haka duk dauriyarta kuka take haikan. Ta juya tana ɗaga ƙafarta da ƙyar ta fice daga ɗakin, ko ganin gabanta ba ta yi. Wani irin ciwo take ji mai ɗaukar hankali. Cire ƙafar kawai take yi. Lami da ke zaune a kicin kuma ta ji duk abin da ya faru, sai ta kalle ta ta sheƙe da dariya. Ko kallon ta Ladiyo ba ta yi ba, ta faɗa ɗakin su, tana shiga ta zube bisa tabarma hannunta riƙe da cikinta. Hankalin Hibba bala'in tashi ganin halin da mahaifiyarta ta shigo. Dama tana jiyo duk abin da ke faruwa don Abba bai iya magana a hankali ba, ko ta natsuwa ce balle ta rashin arziki, kuma a yanzu tana kallon farar fuskar umman ta yi jajir, shatin hannun Abba ya fito raɗau. Ta rungumo ta cikin rurin kuka tana cewa, kin gani ko umma, abin da na gudun miki kenan, Abba ya tayar da ciwonki, na shiga uku. Cikin tsananin dauriya umma ta kalle ta tana cewa, babu komai uwata, rayuwa ce, kuma kowa da irin kalar ƙaddararsa, ki yi haƙuri ki daina damuwa, idan da sabo ni da ke mun saba da halin mahaifinki. Dole in damu umma, Hibba ta faɗa cikin kuka, sannan ta ci gaba da cewa, tun da na taso ban san daɗin uba ba, ban san soyayyarsa ba balle gatansa. Umma, ke ce uwata, ke ce ubana, ke ce dangina, ke ce ƙawata. A gurinki nake samun duk wani farin ciki na rayuwa. Ina matuƙar son ki ummata, ina son ganin ki cikin walwala da natsuwa. Ta yaya kina cikin wannan halin zaki zaton min kwanciyar hankali? Sai ta hau girgiza kai. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba alhali ina ganin ana shirin sabotan mun da rayuwarki. Abba baya yi miki adalci, baya yi mun, sannan baya yi wa kansa. Wallahi umma, da muna da gurin zuwa da na ɗauke ki mun gudu, da a ce mun ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan. A tsoron wata rana baƙin cikin Abba ya kashe minki, idan haka ta faru na shiga uku na, ban san ya rayuwata za ta kasance ba. Sai ta sake rushewa da wani sabon kukan mai ratsa zuciya. Umma ta fara samun afuwa sakamakon addu'o'in da ta tsananta a cikin ranta, don haka ta buɗe idonta sosai tana kallon Hibba cikin tsananin tausayin kai, tana cewa, haƙiƙa a kullum ina roƙon Allah ya bani aron dogon numfashi wanda zan ga aurenki uwata, in ga ‘ya'yanki har jikokinki ma, don na haɗa zuri'ar da zan yi alfahari da ita, ta zame min sanyin idaniya, ko don yawan gorin da ake min na rashin dangi, na san kuma Allah zai cika min muradina. Don haka ki daina sanya wa ranki damuwa don gudun kada wani ciwon ya shige ki. Hibba ta ja ajiyar zuciya, sannan ta miƙe jiri na kwasarta, sam ta manta ma da ciwon da take ciki. Umma ta kalle ta ta ce, uwata, ina kuma za ki je? Hibba ta ɗauki hijabin sallarta ta zura, sannan ta kalli Umma ta ce, zan je gurin Hajiya Azima ne na samo mana abinci, na san watakila za ta taimaka duk da abinta ganin dama ne, sannan gashi jiya da yau ba mu je aiki ba. Umma ta buɗe baki za ta yi magana, Hibba ta katse ta, addu'a kawai za ki yi umma, Allah zai kiyaye abin da kike gudu. Sai kawai ta juya ta fice a hankali, saboda rashin ƙarfin jiki na ciwo da kuma yunwa wanda yake haifar mata da jiri.
Amma a haka ta fice tana raba hanya, idan ta ji za ta faɗi sai ta tsaya ta dafe bango sannan ta ci gaba.